بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 5 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 18 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya a ƙarshen suratul Nisa, yau kuma za mu tashi farkon suratul Ma'ida. Allah ya taimaka mana. Kai tsaye kamar yadda na faɗa za mu shiga cikin suratul Ma'ida. Suratul Ma'ida ita ce sura ta biyar a cikin jerin surorin Alqur'ani daga sama, kuma tana kunshe da ayoyi 120. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyin ta daidai tare da ikon aiki da su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, auku bil uqud. Ku rinka cika alƙawulluka da kuka yi tsakaninku da Ubangiji ko alƙawulluka da kuka yi tsakaninku da juna. Lafazin al-uqud jam'i ne na al-aqd. Al-aqd kuma shine al-mithaq, alƙawari. Alƙawari tsakaninka da Allah zaka bauta masa shi kadai ba tare da ka haɗa shi da kowa ba, kuma a bisa ga tsarin koyarwar manzon da ya turo maka a zamaninka. Wannan alƙawari ne da Allah ya ɗauka tsakaninsu da mutane. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Alƙawari tsakaninmu da Allah mu bauta masa shi kuma bisa ga tsarin koyarwar manzon da ya turo mana. Mu a yanzu an turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bisa ga tsarin koyarwar littafin da aka zo da shi shine alqur'ani ne. Sannan kuma alƙawari tsakanin ku da juna, kowane irin alƙawari da kuka yi wajibi ne ku cika wa juna, sai in uzuri ya zo wanda ya fi ƙarfin ka ya hana ka cikawa. Shine auku bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'am. Allah madaukakin sarki ce an halatta muku bahimatul an'am. Lafazin bahima yana nufin dukkan halitta wadda ba ta da hankali, dukkan halitta mai tafiya a ban kasa wanda ba ta da hankali. Shanu da tumaki da awaki da dawaki da kuraye da zakoki duk suna cikin bahima. Amma tunda aka ce bahimatul an'am, kaga an keɓance nau'in bahima din ta zanto ta al'an'am, wanda al'an'am kuma su ne nau'ikan dabbobi guda huɗu, tumaki da awaki da shanu da raƙuma, kamar da suratul an'am ta yi bayani. An fahimta ko? Wa min al'an'ami hamulatan wa farsa kulu mimma razaqakum Allah wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'az ithnayn, a can gaba wa min al-ibli ithnayn wa min al-baqar ithnayn. Waɗannan su ne al'an'am, tumaki, awaki da shanu da kuma raƙuma. An halatta muku cin kowace dabba da ke cikin al'an'am, shine ma'anar uhillat lakum bahimatul an'am. Kowace dabba da ke cikin nau'ikan dabbobin nan guda huɗu an halatta muku cin ta, illa ma yutla alaikum, sai fa abin da za a karanta muku nan gaba, wanda duk da ya gaskatu a kansu cewa suna cikin al'an'am, sai dai su bai halatta a cikin su ba saboda wani dalili cikin dalilai da ya faru gare su. Su ne abin da za a ambata nan gaba cikin faɗin Allah ta'ala, hurrimat alaikum al-maytatu wad-damu wa lahmul khinzir, zuwa ƙarshen aya. To wannan ita ake nufi da cewa illa ma yutla alaikum ghayra muhillis sayd. Kar ku zanto masu halatta yin farauta wa antum hurum, a daidai lokacin da kuke cikin ihram. Lafazin al-hurum wadanda suka ce jam'i ne na al-muhrim, wadanda suka ce al-hurum jam'i ne na al-haram, li kulli man huwa dakhilun fil harami. Ma'ana bai halatta ku yi farauta ba yayin da kuka riga kuka shiga harami za ku yi aikin haji ko umra. An fahimta ku? Kar ku fahimci cewa da aka ce uhillat lakum bahimatul an'am, wannan ya ba ku daman yin farautan dabbobi lokacin da kuke cikin ihrami da aikin haji ko umra. Shi yasa ce ghayra muhillis saidi, amma ba kuna masu halattawa kan ku yin farauta ba wa antum hurum, alhali kuna cuɗanye da aikin haji ko umra. Haka waɗansu malamai suka fassara aya. Waɗansu malaman suka ce ghayra muhillis saidi wa antum hurum, ba kuna masu halattawa kan ku yin farauta ba a kewayen hurumi.
Bambanci tsakanin zantuka guda biyu shine lokacin da mutum ya riga ya sanya ihrami na aikin haji ko umara, to bai halatta ba ya ce zai farauta, sawa'un ya je cikin hurumin Makka ko bai je ba. Domin idan muka ɗauka cewa mutum ya riga ya ɗauki ihrami daga Zulhulaifa a Madina zai tafi Makka, da kafin ya je hurumin Makka yana da wajen kilomita 420 a gaban sa har kafin ya je hurumin Makka. Wannan tazarar ai ba a halatta ba a haramta masa yin farauta ba dan ba ta cikin hurumin Makka. Amma yanzu menene dalilin da yasa aka haramta masa yin farauta? Ihramin da ya riga ya sa tun daga Zulhulaifa shine gairu muhillin sai da wancan hurum. Amma idan muka ɗauka cewa gairu muhillin sai da wancan hurum, wannan na nufin cewa bai halatta ba ku yi farauta lokacin da kuke cikin kewayen hurumin Makka. Abin nufi ko da ba ku ɗauke da ihrami da aikin hajji ko umara, domin martabar wajen sai ta sa aka haramta yin farauta. Duk abin da yake ga wurin ana son a amintar da shi bisa ka'idar wa man dakalahu kana amin. Dan adam ne, dabba ce, ko menene yake ga wajen ana son a amintar da shi, kar a ce za a farauce. Yasa Allah madaukakin sarki ce zai jarrabe ku da dabbobi daidai lokacin da kuke cikin hurumin Makka, kaga sun zo kusa da ku ka iya farauta su ki gudu, amma kuma an haramta muku yin farauta a wajen. Ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib wa man i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim. Dan haka dai Ubangiji ta'ala ya ce dole mu illa sayyidi wa antum hurum, inna Allaha yahkumu ma yurid. Lalle Allah madaukakin sarki yana hukunta abin da ya ga dama. Wato kaga idan mun ɗauka cewa ba ta halatta mutum yayi farauta lokacin da yake cuɗanye da aikin hajji ko umara, wato lokacin da ya sanya ihrami, to irin farautar da aka halatta aka haramta masa ita ce farauta ta sarari, amma farauta ta cikin teku an halatta masa. Domin da Ubangiji ta ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum, la taqtulu sayda wa antum hurum, wannan ana nufin da sarari kenan. Amma a can gaba a cikin ayar ta ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. Wato idan mutum na cikin ihrami ko a cikin hurumi ko ba a cikin hurumi ba, an haramta masa yin me? Farauta. Amma idan mutum ya riga ya shiga cikin ihrami, wato kenan wato farauta ta sarari an haramta masa sawa a cikin hurumi ko a waje, amma in ta cikin teku ce wannan ko babu laifi. Amma idan mutum yana cikin kewayen hurumin Makka, to ko yana ihrami ko baya ihrami bai halatta bai ko wace irin farauta, sawan farauta ta sarari ko kuma wadda take ta cikin teku. An gane ko? Ubangiji ta ala ce inna Allah yahkumu ma yurid, lalle Allah madaukakin sarki yana hukunta abin da ya so gwargwadon yadda hikima ta.